بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. نعوذ بالله من أن نكون من أهل النار، ونسأل الله الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yabo da godiya da girmamawa su tabbata ga Allah madaukakin sarki da ƙarfin ikon sai kama wannan lokaci mai tarin albarka. A yau inda muke 4 ko 5, 5 ga watan Ramadana. A godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, yau har ya kai mu 5 kwana tashi. Allah ya sa albarka ga abin da muka yi na azumi da wanda za mu yi nan gaba in Allah ya raya mu. Muna fata Allah ya ƙara mana lafiya da isassan lafiya yadda za mu ci gaba da gudanar da al'amuranmu ba tare da tangarɗa ba ko matsala. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kama wannan lokaci bayan gama sallar la'asar zuwa sallar magariba, inda muke gabatar da wannan tafsiri a kowane yammaci. A ci wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na GRA da ke nan cikin garin Katsina. Muna roƙon Allah ya ƙara ma wannan gari namu kariya da lafiya da walwala da kwanciyar hankali da ɗumbin arziki, da jihar mu baki ɗaya da arewacin ƙasarmu da ƙasarmu duka baki ɗaya. Sauran ƙasashen musulmi duka muna roƙon Allah ya sa albarka gare su, ya kare mu daga faɗawa cikin bala'i da masifa da tashin hankali da rikici da hayaniya. Muna roƙon Allah ya kauda mana kashe-kashen mutane da garkuwa da mutane da ansa kuɗin fansa ga mutane da tsadar abinci, matsalolin man fetur, matsaloli na ƙarin kuɗin wutar lantarki, matsaloli na ƙarin kuɗin data, duka Allah ya yi mana wannan matsaloli ga su barkatai aiko. Eh, Allah ya samu dace. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka gare mu mu duka, da iyalanmu, da iyayenmu, da kakanninmu, da matayenmu, da 'ya'yayenmu, da jikokinmu, da surukanmu, da 'yan uwanmu, da malamanmu, da ɗalibanmu, wanda duk suka rasu muna roƙon Allah ya ji gansu ya gafarta musu. Wanda ke da rai tare da mu muna roƙon Allah ya sa in namu ajalin ya zo mu cika da kyau da imani da mu da su duka gaba ɗaya. Kuma Allah ya ba mu isassan lafiya ga jikunkunanmu da kuma amfanar da mu da lafiyar da ya ba mu. Dukkan mu masu kusakurai ne wanda bai da iyaka. Muna roƙon Allah Ya gafarta mana, ya yafe mana, ya kuma kalle mu da idon sana rahama, kada ya kalle mu da idon sana azaba. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya sanya mu cikin bayansa na ƙwarai, da mu da ke wannan wuri da kuma bayan Allah masu kallon mu yanzu haka a cikin duniya, da kuma bayan Allah waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu nan gaba. Duka Allah ya haɗa mu cikin aljannarsa da rahamarsa. Kafin mu ci gaba, akwai mahaifiyar Alhaji Dauda Ƙofar Bai, wanda kullum muna tare da shi wajen wannan karatu, da ma bayan azumi duk darussan da muke muna tare da shi. Ya sanar da ni yanzu cewa an maida ta asibiti. Muna roƙon Allah ya ba ta lafiya, Allah ya warkar da ita, duka saura marasa lafiya. Akwai malam sahabi da muke karatu tare da shi, shi ma bayan la'asar a gida, shi ma ya ta fama da amai tun daga jiya har zuwa yau. Yana an kai shi asibiti, ma yana ji an maido shi gida. Muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi. Saura duka dai marasa lafiya da na gida da na asibiti, muna roƙon Allah madaukin sarki, Allah ya warkar da su, Allah ya ba su lafiya. Mu duka Allah ya warkar da mu, ya ba mu isassan lafiya. Sannan akwai takaitaccen kira da zan yi ga iyaye kan su sa ido ƙwarai gwargwadon iko, su kuma ci gaba da ba 'ya'yansu tarbiyya ta ƙwarai. Ba da tarbiyya mai kyau yana taimakawa al'umma ta zanna lafiya. In ba su tarbiyya yana cikin abin da ke rusa al'umma kuma ya jefa al'umma da yawa cikin matsaloli na rayuwa. An samu wani yaro wanda ya ɗauki wuƙa mai kaihi ya burma ma uwarsa. Eh, ƙwarai da gaske. Wannan ya sa na ga ya kamata in kira kan wannan, lalle iyaye su kula yadda ya kamata. In kai bakin yinka, saura abin da ya wuce, abin da ya fi ƙarfinka ka yi bakin yinka. Ba ka yi shirye da kowa, tun da ga annabi Allah, Annabi Nuhu alaihi salam, yayi yayi da ɗansa ya ƙi gyaruwa, yayye da matarsa guda ta ƙi gyaruwa. Haka nan Annabi Lutu yayi yayi da matarsa ta ƙi gyaruwa. Ƙarshe Allah ya ce ‘'yan wuta ne, wannan ‘yan wuta ne. Kaga kenan in kai kai bakin yinka ka sabke, amma babban matsalai kara zube da ake saki shine babban matsala. Allah ya sauke. Amma shiryar dama ta tawfiki wannan wurin Allah take, amma a hidaya ta bayan wannan dai yana wurinka. Wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Kai Annabi sallam kana shiryar da mutane zuwa ga tabarki madaidaici. Wannan ka gwada wa mutum abin da ke daidai, in ya ga dama ya kama ya yi, in kuma ya san ran shi kuma zai ga san rai. To kuma wajen cusa shirye wannan na Allah ne. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka iya shiryar da wanda kaga dama, sai dai Allah shi ke shiryar da wanda yake so. Muna roƙon Allah ya samu daga cikin shiryayyi kuma ya ba mu zuriya ta ƙwarai. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wannan ita ce addu'a da mutum ya kamata ya riƙa yi da safe, da dare, da kuma a kowane lokaci ma. Wanda yake na ji wani an je wajen mutuwa cikin wannan satin ya jawo ta, yake ci jahilci kala-kala ne. An gane ko? In kai kai ƙwarai da gaske, da inda musamman namiji, musamman namiji, in kai kai abin da za ka yi ya zama zai cutar da wasu ko yana cutar da wasu, shi ke da namiji da ya zama baligi, ai dama on his own yake, sai ta can ya samu sana'a, ya samu aiki. Ka yi duk abin da za ka yi mai yaƙi ji, shi kenan. An gane ko? Ƙwarai ko. Allah ya kyauta. Wanda yanzu kamar irin wannan da ya je burma ma uwarsa wuƙa, ka ga miki amfanin zaman shi gida? Bai da wani amfani. Allah ya kyauta. Wannan kenan.
So kuma akwai Malam Umar Tankuri wanda ke zanne kuma ya shiga cikin yanayi yanzu na rashin lafiya. Dama yana da matsalar kafa guda, kafa guda ba ta aiki sai ɗaya, kuma rayuwa ce wata kullum. To muna yi masa addu'a, Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Yanzu haka yana kwance gida, daga kwance sai kwance dai, ko wajen ma bai iya hitowa, har ma yanda yake zuwa KTTV yanzu na kusa da nan opposite da KTTV ba ya iya zuwa yanzu. Muna yi masa addu'a, Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Ga kuma ya'ya maza da mata yana da su, yana ta shirin kuma auren su a kusan mai 'ya'ya, ga kuma yanzu ga yanayin da ake ciki. Muna mai addu'a da shi da duk makamancinsa, wanda muka sani da wanda mu sani ba, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi masu matsalolin kuma ya yalwata masu. To akwai wani bawan Allah, muna cikin karatu da safen nan yau, ya bugo mani, yana zanne a cikin garin a wani ƙauye da ke cikin Ƙanƙara wanda ake ce ma Bindawa, a wani kuma ƙauye mai suna Unguwar Tsamiya, wanda ya ce tuni yake so ya ban maganar sai ya samu contact ɗin. Ya ce kwana 10 da suka wuce 'yan ta'adda sun shiga a garinsu, sun halbe-halbe, sun cutar da mutane, sun kwashe dukiya ta mutane tsakanin awaki da babura da suka ɗauka sun kai na miliyan 30. Sannan sun tafi da wasu kuma suna garkuwa da su. Shi don Allah malam, in an zo karatu a sa su cikin addu'a. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, wannan ƙauye da waɗannan 'yan rashin kunya marasa imani marasa tausayi suka dira, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi maganinsu. Su kuma waɗancan da aka riga aka tafi da su, muna roƙon Allah maido su gida. Wanda kuma aka ɗauke ma shanu da awakai da zabbi da agwagi don komai ba su bari sun je. Wanda duk suka yi ma wannan ta'addancin, mutum na da halin shi suka mai da shi cikin halin rashin hali. Muna roƙonka ya Allah, duk wanda irin wannan ta shafa, Allah muna roƙonka Allah ka hallafa mashi mafi abin da ya rasa. So ko muna roƙonka ya Allah, kai ke ba da dama kowa ya yadda ya ga dama. Allah kar ka ba su dama su yadda suka ga dama kuma su ji daɗin wurin. Tuso masu bala'in da zai hana su jin daɗin wurin. Duk sanda suka rashe kuɗin fansa na wasu, Allah ka hana su cin kuɗin, ka jawo masu bala'in da zai sa su ma su rasa kuɗin. Muna roƙon Allah, wannan 'yan ta'adda da ke addaban mutane wurare daban-daban, Allah ya mana maganinsu. Wani babban abu mai tada hankali wanda dama na sha magana kan shi, cewa idan an saki abin nan kara zube yana ta tafiya, ana ganin talakawa da ƙauyuka ake kashewa, sai fa ya riƙa faɗawa ga manya. To yanzu cikin wannan satin har an kai ga faɗawa Abujan kanta, cikin Abuja, wanda aka samu wani tsohon controller na immigration aka halbe shi har lahira, 'yan ta'adda waɗannan suka kai hari suka halbe shi har lahira. To kuma wani na ce mani sun shigo sun ɗauki wasu mutane a wani ɓangare cikin Abuja ɗin. Babban abun magana shine duk aikin ne jami'an tsaro da ke kewaye da wurin suke. Shine kullum muke sa alamar tambaya, don me za a riƙa bari irin wannan abubuwan na gudana a wurare irin wannan, kuma at the same time kuna kiran mutane su zo sa muku jari a cikin ƙasa? Wannan ai kuna yaudarar kanku ne. Kun kasa yin abubuwan da zai zo ya kawo tsaro isasshe, kuma ku ce mutane su zo sa jari a cikin ƙasarku.
Daga wata ƙasa su zo su sanya. Don haka muna kira ga gwamnati lalle tashi tsaye kan wannan matsala ta banditry da sauran matsaloli duka, su yi bakin abin da suke iyawa. Kuma sannan duk wasu waɗanda suke da hannu game da tsaro, to wajibi ne su yi bakin yinsu, su tashi tsaye su tabbatar da cewa nauyin da aka ɗora musu da wannan al'amarin sun tsare shi. Zalunci ne kana jami'in tsaro ko soja ko ɗan sanda ko custom ko immigration ko SSS, kamar karatun da muka yi jiya, ko civil defense, ko duk wani mai alaƙa da tsaro, ko da kawai ɗan banga ne da aka yarda da shi. Sannan ka ba da dama kana ji kana gani a zuwa ci mutuncin wurin da kai kake kula da shi, ko a baka cin hanci a zuwa yi ta'addanci a tafi. Jiya wani bawan Allah muna shan ruwa nan mun gama tare da Malam Musa daga Zamfara, malami ne, babban malami, amini na ne, ya bugo ke sanar da ni cewa a nan Zamfara akwai inda suka shiga ciki wannan satin suka yi duk ɓannar da suka yi. Mota guda suka abin nan, akwai kuma inda suka tari mota, direban shi yana zuwa kusa da wurin sai hita ya dankara da gudu, kamar ya san abin da ke nan. Ya bar mutanen aka kwashe su gaba ɗayansu, aka shiga da su daji, bus guda aka kwashe su duka aka tai da su daji, har da shi wani ɗalibi daga cikin ɗaliban shi wannan malamin da ya bugo yake sanar da ni. Kun ga irin waɗannan abubuwan, a ce a zo a yini ko a je makaranta university, ko cikin wannan satin an tahi a cikin ina jin ko Zamfara ko Sokoto, na manta inda aka gaya mani, an samu wata ɗaliba 'yar shekara 21 tana cikin karatunta, aka kama ta aka yi mata kisan wulaƙanci. Kuma in suka shigo makarantar da su sai a ce sun share awa ɗaya biyu, duk suna abin da suke yi, amma ba wani wanda ya kai ɗauki. Haba jama'a, wallahi a ji tsoron Allah. Wanda duk ke da hannu kan abin nan, ko yana kallo yana iya wani abu bai yi ba, ya bari ana yi mutane wannan cin kashin, wallahi sai Allah ya kama shi. Allah bai bari. Allah ya haramta maka shi zalunci, kuma ya sanya shi abin haramtawa ga bayansa. Ya ce kada ku zalunci ya ku bayina. Kuma da kansa cikin Qur'ani ya ce wancan hadisi ne, wannan kuma ya ce wala zulmu rabbuka ahada. Wani wuri ya ce wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Tunda Allah bai zalunci, to wanda hudi yayi da su bandit din da ke zuwa suna yi, da masu fansarin nasu, da hukumomi da ke kyalewa ana kashe mutane haka kawai, to wallahi Allah bai ƙyale su. Allah ba zai taɓa ƙyale su ba. Ko ba jima ko ba daɗe sai sun ga sakamako daga wurin Allah. Muna roƙon Allah ya gaggauta kama su, duk wanda yake da hannu cikin abin nan Allah ya gaggauta kama shi, ya kuma mana maganin su baki ɗaya. Akwai wani bawan Allah da ke nan wajen Saulawa, ina ji ɗazo ya ce a faɗa a sashi addu'a, ko wasu da suka yi masa sihiri, har sihirin ma ya taɓa a ta ɗanɗansa. Muna roƙon duka Allah ya warkar da su, Allah ya raba su da wannan matsala, Allah kuma ya kauda masu baki ɗaya. Mu duka Allah ya mana maganin duk wani mugun, duk wani bala'i da duk wata masifa, dukkan wani tashin hankali. Muna kuma kira kan a kiyaye, a tsare, a riƙa yin azkar, a riƙa addu'o'i, shi ke maganin duk irin waɗannan masifun da wannan sihirce-sihircen. Mutane suna ɓata ma kansu lokaci, sai ka ga da asuba mutum maimakon ya tsaya ya azkar ɗin da ya kamata ya yi, sai kama latsa waya. Wannan asara ce jama'a, asara ce. Duk abin da za ka gani ka riƙa hidda mai time, ka ba shi time, komi daga lokaci kaza za ka yi kaza, lokaci kaza za ka yi kaza. Haka nan Abubuwan da mutum ya kamata ya yi na neman kariya daga Allah madaukakin sarki da neman tsari, shi ma sai ga mutane suna sakaci da shi. Wannan ba daidai ba ne ba. Yanayin da muke cikin ƙasar nan ya kamata mutane su riƙa azkar, suna koma ma Allah, suna kuma neman kariya daga wani, ko da wani zai taso ma da wani mugun abu, Allah sai ya rusa shi, ya lalata shi, kuma ya tona asirinsa. Don haka mutane su ci gaba da azkar, shine abin da ke daidai, su kuma koma ma Allah. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya yafe mana kusakuranmu da zunubanmu duka baki ɗaya. Ba mu ikon yin daidai ko ba mu son mu yi daidai, ya kare mu daga yin ba daidai ba ko muna so mu yi ba daidai ba. In ba a manta ba dai, ba mu gushe ba muna cikin wannan aya, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Kusan kwanan mu yau na biyar kenan ko? Muna cikin wannan. To sai mu ƙoƙari mu ga mun iya ida ta yau. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله. فإن أعسرتم فما استيسر من الهدي. ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Na'am. To faɗa Allah maɗaukin sarki da ya ce, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ku cika hajji da umara don Allah, ku yi su ga hajji su yadda ya kamata. Wannan jimlai mun yi kwana ɗaya kan ta ko? Sannan ya ce, fa in uhsirtum, idan aka hana ku ku cika hajji da umara irin yadda ya kamata ku cika, fa mastaysara min alhaddi, ku ba da abin da ya sauƙi, ya sauƙaƙa gare ku na hadaya. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadyu mahillah. Kada kuma ku aske kawunan ku har sai ita hadayar da za ku ba da ta kai inda ya kamata a yanka ta. Sannan sai ku yi aski, kun samu tahalluli kenan. Wannan kusan wannan jimla ita ce muka yi magana kan ta jiya. To aka ce abin da ke ga saɓani na malamai da ya ce hatta yablugha al-hadyu mahilla, shin inda aka tsare Annabi sallam aka hana shi ya je ya umara da ya taho, shin a cikin hurumin Makka ne ko ko a wajen Makka ne, a hillu ne? To shi yasa aka samu saɓani ga malamai. Shin ana nihin sai an kai lokacin 10 ga watan Zulhijja, ko ko a'a sai an hadayar ta isa har cikin garin Makka? To daga nan ne idan lokacin yanke hadayar yayi, fa yuzbahu aw yunharu, to sai mutum ya je yanka hadayar shi In wanda ake yankawa ce, ko kuma ya soke in wanda ake sokewa ce. Akwai dabbar da ake sokewa kamar raƙumi ko? Akwai kuma wanda ake yankawa kamar akuya da sanu da rago, wanda yanka su ake. Akwai wanda take ɗaukar biyu, ita ce sanuwa. In an ga dama a soke, in an ga dama kuma a yanka. Duk wanda aka yi mata ita yayi. Amma yankan shi ne aka fi yi. Shi kuma raƙumi in aka yanka shi bai yi ba, an gane, sai an soke. Shi sa za ka ga ko wuƙar da ake yanka raƙumin ko munan, za ka ga wata dogo wuƙa ce da tsananin kaifi, kuma gabantan ya fi ko ina kafi, sai a burma mai, sai jini ya kwararo kamar ka buɗe wani tiyo. To ya ɗauki lokaci sannan ne yanka ya yi, sai a feɗe shi, sai a yi abin da ya kamata na gyara nama, kuma a ci gaba da ci. Ko wani lokaci za ga ana hiɗan in lafiyayyen dabba ce kuma tana motsi, ana hiɗawa naman da motsi. Wannan duk la ya zuru inda ya riga an mai yankan da ya dace. Idan aka yi wannan, to in dai an yi aski aka kuma yanke dabba, to an samu abin da ake ce mata tahalluli na farko ke, wanda shi ma jiya mun yi magana a kan shi. Wanda aka ce idan mutum ya samu tahallulul awwal wa halala kullu aksarul ashiya, ko kuma ka ce halala kullu shay illa nisa. Duk abin da da aka ce mashi bai halitta yi ba, to yanzu an halitta mashi. Wace rana ce ake samun tahallulul awwal? Ranar 10 ga watan Zulhijja. An gane? Ranar 10 ga watan Zulhijja. Jiya na gaya muku a wannan ranar akwai abubuwa guda biyar da suke tabbatuwa. Na farko, ranar ne za ka je ka yi jifa, ka je jamratul Aqaba. In ka je jamrat ɗin guda uku, da ta farko da ta biyu, sai ka ƙetare su, ba a jifa su. A ranar ma za ka ga askarawa sun kewaye su. Don haka in ka zo jamratul ula sai ka wuce, jamratul thaniya ta ma sai ka wuce. Idan ka je jamratul salisa sai ka je heta bisabai hasayat. Da za ka jifa ka ce bismillah wallahu akbar. Da ita filar da ake jifa yadda kuka wannan ta masallaci aka take, amma yanzu an faɗaɗa ta sun shekaru 6 da suka wuce. Kowace jamra yanzu an yi ta ƙatuwa. Da za ka ga rubuta ƙaramin shaidan, matsakaicin shaidan, babban shaidan, wanda shi da Hausa kuma, saboda sun san mutanen mu Hausawa suna yawan zuwa aikin hajji. Amma yanzu duk an cire wannan, ba a rubuta da Hausa, sai dai an mai da shi jamratul ula, jamratul saniya da jamratul salisa. An gane? Ko kuma jamratul sugura, wusta, kubura, haka suke, da ƙarama da ta tsakiya da babba. Amma in ka zo wajen sugura, duk girman su ɗaya da kubura. An fahimta? Suna ne kawai. To in ka zo ranar 10 ga wata, abu na farko da za ka fara yi, da ka baro Mina, da ka baro Muzdalifa ka tako, to za ka zo sai ka jefi wannan jamrai da duwatsu guda bakwai. In ka zo zan jefa, za ka ce bismillahi wallahu akbar, bismillahi wallahu akbar, bismillahi wallahu akbar. An gane? In ka so kana yin ƙarawa cewa rida'an lirrahman wa targhiman lishaitan, dan neman yarda Allah da kuma turmusar da shaitan. An fahimta? Shi asalin jifar waɗannan jamratul ula da thaniya da salisa, asalin yin jifar shine Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya mafarki yana yanka ɗansa, mafarki annabawa kuma gaskiya ne, sai ya gaya ma ɗan cewa ya ɗana, na an gwada mana cikin mafarki ina yanka ka. Shi kuma da yake ɗani mai biyayya mai ladabi sai ce ya abatif almatu Umar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ya ce ya kai babana, ka je kai abin da aka ce, in Allah ya so za ka same ni cikin masu haƙuri. Don haka sai ran nan ya ce ma uwai, to ga abin da ne mawalki, Allah ya gwada mana yana yanka wannan ɗan namu, kuma shi ke ɗan suka samu, ɗan na Hajara ne. Ita matarsa guda ba ta samu haihuwa ba, an gane, sai ta Hajara ta samu haihuwa. Da sunan mata guda Saratu. To ita Saratu ita ba ta samu haihuwa, kuma ita ce asalin matar tashi. Ita ma asali ita Hajara ita ke da wannan baiwai, ai ita Saratu ita ke da baiwai. Da aka ɗauki baiwai, sarkin da suka je suka iske ya ɗauki baiwai ya ba Saratu dan ta samu ta tahi ya rabi da ita lahiya. Bayan dai abin da ya akwai akwai na sha ban kuke sai ba sai na maimaita ba. Ta zo sai ta ɗauki wannan baiwa sai ta ce to ga wannan, kila Allah ya azurta ku da ɗa tsakaninku da ita. Kuma iko Allah sai ta samu ciki ita Hajara ɗin. Ita kuma ganin ta samu ciki sai ta damu. Sai Allah ya mai wahayi ya ce ɗauke ta daga gidan canza musu wuri, kai ba ma wuri ba, kama ba ɓangaren da take. Sai ya ɗauke ta ya tafi da ita, ya kai ta dajin Bakka, ana kiran wurin Bakka a lokacin, baya ma da suna kafin nan, cikin duwatsu, dutse ne ko'ina, ba ruwa, ba wani mutum. Sai dai je tsakiyar dajin nan sai ce mata zanana, ta zanna. Sai juya kawai zai tafi. Ta ce a liman ta tatrukuna ya Ibrahim, nan ga waƙa mu ya kai Ibrahim. Ya shiru, ya kasa yadda zai ce mata. Ta ce Allahu amarak, Allah ya ce ka kawo nan. Ya ce i, Allah ya ce in kawo. Ya kasa waiwaiwa ya kalle ta saboda tausayawa ita kadai. Amma tunda Allah ya ce mai dole ya zartar da aikin Allah. Ta ce idan inna Allah la yudayyuna, to in haka ne Allah ba zai tozartar da mu, shikenan ka iya tafiya. Ya tafi ya barta cikin wannan yanayi. To bayan ya tafi sai ɗanta yana kuka, ita kuma tana jin kishirwa. Sai ta rasa yadda za ta yi, sai ta je ta hau dutsen Safa, ta ga ko ta hango mutum, ta gaba ta ga kowa ba. Ta gangaro da gudu ta zo Marwa, ta ga ko ta ga mutum, ta gaba ta ga kowa ba. Ta ƙara komawa Safa, sai da ta yi sau bakwai, sai ta hango wani ruwa na bulbula wani wuri daidai inda yaron yake. Ashe inda ya sa kawai shi yana ɗan harbawa, ina abin nan na jariri ƙarami yaro, wannan diddige nashi ya tono ruwa wurin da babu ruwa ko kaɗan, sai ruwa ya fara ɓuɓɓugowa. Tana zuwa ta yi maza ce zama zami zami, tsaya nan, tsaya nan, tsaya kakka gudu. Ta iba ta sha, sai mata maganin kishirwa, ya mata maganin yunwa. Don haka sai ta ce mai zamzami zamzami, tsaya nan. Asalin samun ruwan Zamzam zamzam kenan. Ayyuhal ikhwa, duk da na ji wannan Kala Kato yana sukar wannan saboda shi bai yarda da duk abin da bai gani ba cikin Qur'ani, amma kuma ga ibada da yawa yana yi, ibada sallar da yake ma bai ga yadda ake yin ta ba, kuma ga yana yin ta. To mu mun yarda da hadisai da suka zo suka yi magana kan irin waɗannan abubuwan da kuma maganganu da malamai suka yi tun daga can zamanin Annabi sallam ila yawmina haza. Don haka aka tattara wannan ruwan Zamzam aka aje shi wuri guda, ma'ana ta tattare shi.
Sai ya zama duk sanda take buƙata ga ruwan da za ta sha. An fara samun solution ko? Tun da dama ruwa shine ɗan adam. To cikin wannan kwanakin sai tsuntsaye, idan mun ga mutum yana waya cikin masallaci, za mu amshi waye kuma mu farishin nashi, kuma sannan ya biya kuɗi tara. Sai cikin wannan kwanaki sai tsuntsaye, duk inda ruwa yake tsuntsu sai ya nemo shi. Ba haka sai tsuntsaye suka zo suka riƙa shawagi. Wasu sun taho daga Sham sun ɗebo dabino da dukiyoyi za su wuce su tafi Sham, ko sun taho daga wata ƙasa za su tafi su wuce abin nan Palestine. Sai suka ga tsuntsaye na ta shawagi, suka ce duk inda ka ga tsuntsu na kewayawa, to an kaje akwai ruwa kusa da wurin. Suna zuwa sai suka iske mace zanne da ɗanta, ga kuma ruwa haya ɗanta abu haka. Suka ce, a ke ke da wannan ruwan? Ta ce ita dai ke kula da shi, ita ma haka ya bulbulo ta gan shi. Sai suka ce, to tun da an yi haka muna neman alfarma wurinki, ki ba mu dama yanzu mu iba mu sha. Ta ce ku zo ku iba ku sha. Suka ce to muna ƙara neman alfarma, za mu aje, za mu yi bukkoki nan, mu kuma riƙa aje maki abinci. Duk sanda za mu zo, za mu zo mu iske wannan ruwa mai amfani da shi, don duk ba a taɓa samun ruwa ba bisa wannan hanyar in ba nan. Don haka in ke za ki zanna, to za mu maki bukkoki wanda mun zo mu riƙa sabka kusa da wurin, kuma sannan ki riƙa kula da ruwan, dan shi ruwa in babu mai kula da shi sai lalace. Ke ki tsaya kina kula da ruwan, amma duk abin da ke nema na abinci za mu kawo maki. Me wannan ke nuna mana? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kai dai dogara ga Allah, ka ji tsoron Allah, duk yadda abu ya dame sai Allah ya kama solution. Jibi da ta ce Allah ya ce ka kawo nan, ya ce i. Ta ce to je ka, na san Allah bai tozartar da mu. Ta yi imani da Allah, kuma ga Allah ya kama ta solution. Arziki daga wurin Allah. So haka ta samu. Wannan bukkokin da suka fara sawa shine asalin garin Makka. Ina ba ta na gane. To yaro ya girma, bawan Allah, annabin Allah, manzan Allah, ɗa ga annabin Allah, Annabi Ibrahim Khalilullah. Isma'il ya fara girma, Annabi Ibrahim yana ji da shi, yana zuwa kawo masa ziyara, har ma ya tasa ya zama babba, ana shirin aure. Sai kuma Annabi Ibrahim ya mafarkin ya yana yanka shi, aka gwada mai yana yanka shi, kuma dole je yanke shi ne. Sai ya tafi da shi, ya zo ya gaya ma kawai, to ga abin da na gani. Wata ce to shi kenan, kuma na yi mafarkin ina yanka shi a Mina. Sai ya ce to mutaccen. Ita ma uwar ta bi ta je su yi ban kwana na ƙarshe har a yanke su dawo. Imani ma ɗa ya miƙa wuya, uwa ma ta miƙa wuya. Aka kama hanya aka tafi. Sun je daidai jamra ta farko, sai shaiɗan ya lallabo, sai ce ma uwai, ke yanzu ki haifi ɗan shi kaɗai ke gare ki, kuma ki bar shi ya ce Allah ya ce ya yanke shi, ki bar shi ya yanke. Sai ta ga babu shakka wannan shaiɗan ne, sai ta ɗauki a duwatsu guda bakwai ta jefe shi da su. Shi la'ana Allah tabbata gare ka, yana so ya sa mata damuwa da makamanci. Bai ci nasara ba ba, dan ita ce mafi tausayi ga ɗa, amma bai ci nasara ba. Sai zagaye wajen uban, sai dai jamra ta biyu, sai ya ce yanzu kai ka yi ɗan tun aka sama cikin mahazuratul ihram, wanda aka ce kul in kai harama da hajji kai shi ne ma'anar mahazurat.
Wanda aka yi ma wani kan ka kuskura ka kaza, kada ka aske kai, ka dace aka yi ma, kada ka sa turare, kada ka yi wanka da sabili mai kamshi. Duk da ka yi harama da hajji ko umara, wannan bai halitta kai ba. Amma kafin kai harama da hajji da umara, za ka yi wanka, ka yi duk abubuwan nan. Kana so ka rage gashin jikinka wanda ya halitta ka rage, ka rage. Ana gane ko? To amma da ka sa harami, da ka sa harami, to lokacin bai halatta kai ba. In ka hesa turare sai ka ba da fidiya. An gane? In ka aske gashin kanka ko gashin haɓuta ko na mara sai ka ba da fidiya. In ka dace aka yi wa sai ka ba da fidiya. An fahimta? To amma da kayan ran 10 ga wata kammala waɗancan abubuwa, to ka samu abin da ake ce ma halulul asgar. Duk abubuwan da da aka haramta ma yanzu halitta. Ka iya canza tuwa ka sa kayanka na gida, wanda da in ka riga ka harama da hajji ka sa hula, sai ka ba da fidiya. An gane? So ake a ganka makshufur ras, kanka buɗe, da koda kai sarkin gargajiya ne. Ba a yadda a ce tun da kai kullum kai ba wa sarkin gargajiya na ma a rawani buzu ko buzu kake. Shi buzu shi ne duk ɗari da za a yi kullum cikin rawani. Amma ba wace na gida ya ce na ga abin da zai ture buzu na ne. Ai ba haka ce da ya ga wahala ba kuma shi zai yi wa yadda ba. Ko ba haka ba? To ko buzu ne kai wannan ebe ka tsaya masu shi ras ake saka, ba ka da iko ka ɗora wannan. To daga sanda kai hannun da aska, kana iya ɗaura zaunin ka, ka sa alkyabba ka kai duk abin da kake so. Sa tufafin ka na al'ada. An gane? In kuma wanda ya samu kwat ne ya sa kwat ɗin shi da necktie da menene duk ya sa. Zanzari da mai zanzaro ne ko? Na akwai ahlu zanzaro ko? Kuma suna zuwa aikin haji. Kamar yan Turkiyya duk zanzaro suke yi. Da yan Iran cikin zanzaro su za ka su kai shi. Ko kuma na wurin kaga da ya yi wani kudu ga kaya ko? Wani ne ya yi. To aikin hajji yana da wani abu ban mamaki. Za ka ga mutane ya tukar jalin wala kulle zafi ya ci da kulle fajjin amin ko ta ina duk sansanin duniya. Different places, ko ne place nashi ya sha bamban da ɗan uwansa. Kalan ma ta sha bamban, language ɗin ya sha bamban, duk ba iri ɗaya ba ne. Kana iya zuwa cikin sahu sai ka ga mutane kamar guda 10 ba mai jin yaren wani. Kowane yana son ya ɗan yi labari ɗan taɓa ɗan surutu tsakanin ga juna. Zai yi ba. Wannan ya yi nashi, kai ma ka ji nashi, bai jin naka. Ƙarshe sai ku haɗu a kan international language. Yaren kurma. A gane shi ne international language. Sai ku haɗu nan, kai kai, da yana can ƙasa kaza. Kai ya ce Najeriya. A ce su ce ma yaushe ka musulunta? Sai kana da su suka musulunta, su ma suna ganin yaushe ka musulunta. To haka abin yake da ba. A ce ake dama can haka ai aka yi musulunta. A sai su riƙa mamaki, babanka da iyayenka da musulmi ne. Masha Allah, masha Allah. An gane? To haka. To idan ka samu wannan dai a taƙaice ka samu tahallulul awwal. Abinda kawai bai halatta gare ka ba shine idan kana da mata ba yadda za ka yi da ita. Sai dai ku ta harami ku dawo, ba ta halatta gare ka ba lokacin. Sai sanda ka je ka yi jiwa ta 11 ga wata, kai ta 12, kuma ka ƙara kwana sai ka yi ta 13. Lokacin halala ka kulle shi hatta zaujatuka. In kin je da mijinki ya halatta gare ki, shi ma kin halatta gare shi. An gane ko? Don an gama aikin hajji completely. An fahimta? Idan ka tashi Yanka ka yanka abin da za ka yanka, shi ne ma ne ce wai farko al masaki daidai da kwanakin ko sai a rarraba wa miskinai. Wancan tahallul awwal kaga shi ne aka ce halala wa jami'ul ma'zurat al-ihram inda nisa, komi da aka ce kai yayi ba zai halatta gare shi sai mata kawai. Fa idza ata bi salasi halala lahu nisa, da ya je jifa ta kwana uku, amma matan ma sun halatta gare shi in ya je da iyalinsa, kowa ya halatta da kowane. Kai da hadisi ya zo wanda Muslim ya rawaito shi, hadisi mai lamba ta 1189. Anna ummana Aisha radiyallahu anha qalat, ummu Aisha Allah ya ƙara mata da tana cewa da yau Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman nahari qabla an yatufa bil bait. Ina sa wa annabi tsira da mace Allah, ko na sa annabi tsira da mace Allah turare, wato ranar sallah ta ce yawman nahari, ranar sallah ran nawa ga wata kenan? 10, ba 30 ba, ta ce 10 ga wata. Na sa mashi turare da shafa mashi shi. Cikin turaren ma mai mix ne tare da miski, an haɗa shi da miski, yana da kamshi ƙwarai. Haka nan ka diba Sharhu Sunna na Imam al-Baghawi kuma shafi na 209, shi ma ya wannan bayanin cewa ka iya sa turare ranar 10 ga wata ka cire kayanka, ba dai mata ne kawai a su halitta gare ka ba. Tun can ko da aka ce idan ya tashi zai rarraba wa miskinai mabukata. Shi ma hadisi ya zo wanda Bukhari ya rawaito shi da lamba 1716. Muslim kuma ya rawaito shi lamba 1317. Daga Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annan Nabi sallallahu alaihi wasallam amara an yaquma ala yadayhi wa amara an yaqsuma batnahu kullaha, luhumuha wa juluduha wa jalaluha, ko kuma ka ce an yaqsuma badanahu kullaha, sai ka yi badali ka ce luhumaha wa juludaha wa jilalaha. Wannan hadisin wato wata ruwaya ce fil masakin, da rarraba miskinai. Ya ce wala yu'ta fi jazaratiha shay'an. Wato da ya ce idan ya yanka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa na idan ya yanka hadiyarsa to ya raba fatin ya ba miskinai, nama ya ba miskinai, duk wani abubuwa da jikin ta gaba ɗaya ya rabar da ita ga miskinai, amma kada ya ɗibi wani abu ya biya ladan mai fiɗa. An gane? Mai hina za a ba shi kuɗin shi daban, amma ba a biyan shi cikin kuɗin hadaya ko layya, kamar tsalle da za mu yi nan gaba kaɗan, wanda Allah ya raya. Idan lokacin sallah babba ya zo ko, wanda muke kira babbar sallah, Idul Adha, tunda da karamai da babban duk manya ne wuri. A gane, amma dai Bahaushe shi sai ya rarrabe don a gane, amma duk manya ne. To idin layya, idin da ake yin layya, za ku ga mu rundawan waɗannan da ke zuwa su nemi mutane hina, ko da yake zuwa da baranjan da wanda ba rinjan ba duk hina ake. Ko ba haka ba? Duk yanzu sana'a kowa yake, ko mutum baranjan ne ko ba baranjan ba ne, yanzu lokaci ya sai ka kaya shi ma ya sai ka kaya ne, kuma ka samu dama ya yi da ya kasance da kan mutane masallaci ya kaya ba ko gaban za ko ba haka ke haka yanzu duk wani ne. To idan ya tashi wasu za ka ga cewa sai su yashe wani wuri, sai ya ce wai nasu. A gona da suke hidda su ce nasu, wanda ba sai ne ko suna wanda duk kun sani ko? Eh, sai su ce wannan nasu ne, can wuri kaza ma A wannan ba daidai ba ne, ba ɗaya naka. Iyaka idan mai yanka wanda kai mai yanka ya ga dama, ya ga dama ya ce ga kyauta na baka wannan, amma ba cikin kuɗin yake ka ba ne. Kuma kai baka cewa wai naka ne, to wai baka? Mutum ya sau rago har kashin da ke ciki na shi ne. Iyaka ya ce ma ya zazzage wuri kaza ga wuri can ka yi kyauta. Amma har kashin don nashi duka dabba gaba ɗaya tashi ce. Ba magana wai kai kaza naka ne, in ka yi ba ba sani ba. Shi yasa za ka ga wasu hau murna suke su je irin nan wajen GRA, wajen layout, inda wani zai yanka rago uku, huɗu, biyar, wasu sai yanka shanu. Kuma shi mai gidan ma ba abin da ya sha mai wani ma kallon wani bai za ka sun tashi sun samu dubu duk su zo ba. Ko matan gidan su ma duk tare ragaye ka san abin da ya dame su. In ya gama shi sai ya bi abin da ya yi ba ya saka. Ka zama azzalimi. Ya je lahira da ma'aikacin gwamnati da ya sace kuɗin gwamnati, da kai da ka sace naman mutane, duk sai kun biya. Da kaka ɗauki wancan azzalimi, kai ma azzalimi. An fahimci wannan ko? Yau. Don haka ba a ba mai gyara lada ciki, za a ba shi komi ciki. Wannan hadisi ne ingantacce. Muslim ya rawaito shi, Buhari ma ya rawaito shi. Sannan wa ya haka sai ya aski. Dai wannan sai ya yanka dabba sai ya je kuma ya aski. Amma yanzu kuma an samu ci gaban zamani, kamar wanda ya je aikin hajji yawanci mai hadaya ne sai ba da kuɗi wasu representatives ne su yanka mashi, bai ma ganin ta. A wannan in an ce kowa ya je ranar 10 ga wata ya yanka, wahalar da za a sha tana da ɗimbin yawa. Da wani kafin ya gano mayankan ma, ka je ka yi ɗawafi ranar, ka yi sa'ayi, ka gaji, dama ka zanna cikin harami, ga nan ya dikin dikin ma wani nashi za kama an turo shi haka game da kaza wannan. Ka san wannan haramin da zai sa kwana 2, wanda ka gani sai kamar ka turo shi daga cikin wanda ya yi dikin dikin kan ya bircaca ya taho ga yana kuma ga tahiya ya sha, duk ya yi cira. Za ka mutane da yawa sun yi cira ana tahiya yadda ka san agwagwa. Ko da wahala an yi cira an kurzu, jira kake kawai ya tanka ma ku faɗa. Saboda duk kake ka gaji, ba ce kuma da ka je ka yanka. To amma ka ga da ne don haka ake yi, a je a yanka. To amma yanzu an samu sauƙi, sai aka ba wasu sai su je, su sai su maka wannan, su ɗauke ma wannan nauyin. Idan ma ka ga dama kada a yankan tiket na Saudiya, su in sun tashi za su yanka ranar, su cire naman su gyara, su je su kai shi ƙasashen makwabta. Ko ni ba ka gani. An gane ko? To kawai abin da mutum zai yi shi ne da ya yi kima sai ya aski. Ba saura minti 5? To, mu je ko ina ba cikin ayi. In ya jiwa sai ya aski. Idan ya aski, shi kenan. Wannan aski shi ma yana da dalili.